Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na karatun labarai da wasu daga cikin jaridun Jamhuriyar Nijar suka wallafa a wannan mako na ranar 27 ga watan Fabrairun shekara ta 2022. Inda za mu soma da batun mafi ɗaukar hankalin mutanen Nijar shine hutawa ƙarara da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi sakamakon taron da ya jagoranta a ɗakin taron ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi na birnin Yamai a ranar Juma'a 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2022. Sake girka dakarun Barkhane da Takuba a iyakarmu da ƙasar Mali, yaƙi da cin hanci da rashawa, buɗe ɗakunan karatun boko cikin jihar Tillabéri da kuma maganar sake ƙaddamar da batun iskar gas tsakanin Najeriya da Nijar da kuma ƙasar Algeria. Za mu soma yaye labulan shirin da jaridar La Roue de l'Histoire mai lamba 1097 ta ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2022, wacce a cikin shafinta na biyar take mai cewa kusan dukkanin ɓangarorin zamantakewar al'umma na gwamnati da na gargajiya, farar hula da sojoji, jam'iyyun siyasa da kuma shugabannin addinai duk sun kasance a cikin ɗakin taron ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi na birnin Yamai domin sauraron abin da ke kunshe cikin saƙon shugaban ƙasar wanda ya ta'allaka kan batutuwan tsaro da sauran muhimman batutuwa da suka shafi rayuwar al'umma. Duk da irin sarƙaƙƙiyar da ke tattare da wannan sha'ani na tsaro da ke buƙatar sirri, salo da kuma dabaru, shugaban ƙasar bai yi kwalo-kwalo ko kewaye-kewayen bayyana ma al'ummar ƙasa irin namijin ƙoƙarin da gwamnati ke yi domin kare mutunci da iyaucin ƙasa a yaƙin da take yi da ta'addanci. Jarida ta ce a cikin kalma ta gaskiya mai ratsa jiki, shugaban ƙasar ya bayyana ma mahalarta taron irin tudu da gangaren da aka hau aka sabka kafin a zo inda ake a yau. Wannan ganawa da shugaban ƙasar ya yi da jama'a ta biyo bayan makamanciyarta da ya assasa sau da yawa da ɓangarori daban-daban na al'ummar Nijar biyo bayan hawa kujerar mulki da nufin tabbatar da gaskiya da riƙon amanar jama'a. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda sananne ne akan haka, saboda a koyaushe yana ba da tabbacin haka kasancewar shi littafi baka batun banza, ya lashe takobin yi wa jamhuriya hidima da kare muradunta da tabbatar da tsaron al'umma cikin iyauci da mutunci da jin daɗin 'yan Nijar. Jarida ta ce shugaban ya kasance wanda ke aiki tukuru babu kakkautawa kusan shekara guda da hawan shi karagar mulki, duk da irin mawuyacin tsaro da ƙasar mu ke fama da shi, amma duk da haka ya samar da sakamakon alheri musamman a wuraren da abubuwan suka shafa tare da ban hannun abokanan hulɗar mu. Shugaban ya zayyana irin nasarorin da ƙasar mu kenan tana samu duk da hare-haren ta'addancin da ta yi ta fama da su, abin da ke ba da tabbacin iya kawo ƙarshen irin wannan karan aikin da ke faruwa a ƙasar mu, a cewar shugaban ƙasar cikin zancensa, in ji jaridar, wacce ta ba da tabbacin cewa jerin ayyukan murƙushe ta'addanci a cikin ƙasarmu ya bayar da sakamakon alheri duk da cewa har yanzu da sauran zomo kaba. Shugaban ya ce yana kyautata zaton cewa kwanciyar hankalin ƙasa da zaman lafiyar al'umma na iya samuwa saboda tsaye yake babu gudu babu ja da baya kamar yadda ya yi alkawari a lokacin da ya yi rantsuwar kama aiki. Jarida ta ce wasu manazarta al'amura na mamakin irin yadda ƙasar Nijar ke ci gaba da jure ƙalubalen zamani sakamakon bayyanar ci gaban da take samu nan da can a fannoni daban-daban kan abin da ya shafi ci gaban tattalin arziki. Wannan ganawar da shugaban ƙasar ya yi da ɓangarorin al'umma ta kawo ƙarshen duk wasu labarun ƙarya da ƙar da kamzon kuregen da ke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, in ji jaridar. Shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya sanar da mahalarta taron irin ɗimbin ƙoƙarin da aka samu kan wanda aka sani da waɗanda ma mutane ba su da labarinsu, waɗanda shi da gwamnatinsa suke yi domin magance matsalolin ta'addanci. Wannan shine abin da ake cewa gaskiyar mutum jarinsa. Lokaci yayi na kawo ƙarshen duk wata muhawara ko wani cacce kuce irin na son zuciya game da wannan batu na ƙoƙarin murƙushe ta'addanci, in ji jaridar Niya Info mai lamba 109 ta ranar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 a cikin shafinta na 8. Kamar kowaɗanne ƙasashe, mu ma muna buƙatar zaman lafiya da tsaro don kafa ginshiƙin ci gaban tattalin arziki da zamantakewa. Lalle muna buƙatar kyakkyawar alaƙa tsakanin martanin da za a bayar kan musabbabin taɓarɓarewar tsaro da kuma isassun matakan da za a ɗauka akan ƙungiyoyin ta'addanci, in ji jaridar. Tsaron ƙasarmu al'amari ne da ya shafi dukkan 'yan Nijar baki ɗaya, mazansu da mata. Don haka, dole ne a yi muhawara kan wannan batu cikin ruwan sanyi da kuma tawali'u. Wajibi ne a yi watsi da duk wani son rai. Fiye da komi, dole ne mu kawar da ruɗani da duk wani munafuci, duk wani neman ganin laifi ko ƙazafi, zagi da sauran maganganun rashin mutunci ba sa da wani amfani ga ƙasa, in ji jaridar. Tabbas, Muna cikin tafarkin demokuraɗiyya inda kowa ke da 'yancin faɗar albarkacin bakinsa, amma gar a manta cewa mun zo cikin wani lokacin da muke kan muguwar gangara, inda shawarwari da canza miyau ne kawai ya kamata mu maida mu hankali tare da ƙwararan ra'ayoyi da ka iya samar mana mafita, ba gardamar banza ba. Dole ne kuma mu yarda cewa batun tsaro na buƙatar mutane da suka san makamar aiki kan sha'anin tsaron da kuma ƙwararru masu ba da dubaru waɗanda ke ba da shawara ga magabatanmu a mataki mafi girma don yin zaɓen da ya dace ga gabatar da tsaronmu. Ala kulli halin, shugaban ƙasa, shugaban sojoji wanda 'yan ƙasa ke yabawa saboda kimar da yake da ita a wajensu, ko alama ba zai taɓa yaudarar jama'a ba ta hanyar aikata aikin da na sani. Jarida ta ce tun da duk mun yarda cewa ta'addanci barazana ce da ta shafi duniya baki ɗaya, kenan wajibinmu ne mu tunkare shi gaba ɗaya baki ɗayanmu. Dole ne ƙasashe da yawa su haɗa ƙarfi da ƙarfe cikin haɗin kai, domin babu wata ƙasa da ke da ƙarfin da za ta iya yin gaban kanta ba tare da ƙawance wajen fuskantar wannan bala'in ita kaɗai ba. 'Yan ta'adda sun cilasta mana yaƙin da bai dace ba, irin na babu gaira babu dalili, wanda ba za a iya samun nasara ba ba tare da haɗin gwiwa ba. Ko a yaƙe-yaƙen da aka sani a gargajiyance, sai sun buƙaci haɗin gwiwa domin aiwatar da su. Saboda haka gar a yi wa ta'addanci riƙon sakainiyar kashi, domin su 'yan ta'adda na tsara kansu, suna barbazuwa da haɓaka dabaru a matsayin tushen juriyarsu da ɓarnarsu. Gaskiya ne mu tuna cewa ta'addanci yana lalata duk ƙoƙarinmu na fuskantar ƙalubalen da suka shafi cigabanmu. Matuƙar dai za mu yi ta cin juna da wargaza juna, to 'yan ta'adda ne za su turbuɗe demokuraɗiyya su ɗora aikinsu wanda ya ginu akan duhun kai da kama karya. A cikin wannan yaƙi da ta'addanci, dole ne a yarda cewa akwai raunin alaƙa a yanki na kan iyakoki uku. Wannan shine dalilin da yasa dole ne mu goyi bayan sake tura sojojin Faransa da na Turai zuwa ƙasarmu. Amma kuma a fahimci cewa ba za su zo a matsayin sojojin mamaya ba, ko kuma waɗanda za su yaƙi a madadinmu, ko kuma don su kuɓutar da mu ba ko alama. Jajirtattun jami'an tsaronmu FDS na nuna iyawarsu ta jure hare-haren ta'addanci har kullum, ba dare ba rana. Babu wani yanki na ƙasarmu da su marasa bin doka da oda ke mamaye da shi ba. Kwalelansu. FDS ɗinmu da kuma abokanan hulɗarmu na iya haɗa hanyoyi da ƙwarewarsu da duk wasu kayan aikinsu tare da dabarar da ta dace wacce za ta maido murmushi da farin ciki ga al'ummarmu. Mu fuskanci gaskiya, dole ne ƙasarmu ta haɗa dukkan wani salo da dabarun ɗaka da waje da kuma ƙarfin da ake buƙata don tunkarar matsalar tsaro ba tare da ɓata lokaci ba, in ji sharidar. Rijiya fa ta ba da ruwa sai in guga ya hana, zance ya rage ga ƙasashen Turai saboda gwamnatin ya mai ta yarda. Wannan shine batun da jaridar La Flamme mai lamba 142 ta ranar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 a cikin shafi na 3 ta ba mu labari. Tana mai cewa shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya nuna wa duniya cewa tabbas shine madugun da ya san hanya ta hanyar ba da darasin demokaradiyya ga waɗanda suka yi wa batun sake girke dakarun Barkan akan iyakokin mu faɗawar kuda kasari, ta hanyar amfani da wannan batu suna masu haɗin shaci faɗi irin yanda ransu yake so. Jarida ta ce sai kawai kamar daga sama ma'abuta kar da kamzan kurege da sauran wasu 'yan bani na iya da a wani lokacin suka yi korafin cewa an shirge dakarun ƙasar waje ba tare da an tambayi ra'ayin majalisar dokokin ƙasa ba. To sai gashi a yanzu an ce a kai batun wajen difitoci. Mai kinga dole ne agole ya ce ma mijin uwa tai baba, shiru kake ji kamar an tura bawa garinsu. Jarida ta ce wane ne ya fi ɗan majalisar dokoki na ƙasa cancanta a matsayinsa na wakilin jama'a, matsayin da tafarkin demokuraɗiyyar mu ya bashi halak malak? Gar abin ya ba kowa mamaki akan hucewar dakarun Barkan da na Takuba daga ƙasar Mali sakamakon gurɓacewar zamantakewa tun a 'yan watannin baya. Abin fata kawai a matsayin na Afirkawa shine ƙasar ta iya tsayi da cininta ta hanyar tabbatar da kwanciyar hankalin al'ummominta da kariyar kanta daga mamayar da ta'addanci ya yi mata.
Ta shekarar 2012 bakin zare ya kubce ma ƙasar Mali, saboda cikin murabba'in kilomita 1,240,000 da ke ga ƙasar, murabba'in kilomita 897,000 baki ɗaya na ƙarƙashin kulawar 'yan ta'adda da sauran masu ikirarin yin jihadi, yayin da ƙasar Nijar ke tsaye da ƙafafunta daram, saboda babu wani gutsire daga cikinta da ke ga hannun 'yan ta'adda, domin ta zaɓi ci gaba da kasancewa tare da abokanan hulɗarta, niyyar da za ta ƙara tabbatar da iyaucinta da kare muradunta. Jaridar ta ce Nijar ba ta yi godiyar maye ba, saboda ta yi imanin cewa ita kaɗai karan kanta ba za ta iya yakar ta'addanci ba, saɓanin ikirarin da masu juyin mulki a ƙasar Mali ke yi, saboda ko alama ba sa iya yaƙi da 'yan ta'adda da sauran masu fataucin miyagun ƙwayoyi ba. Yadda ta ce hukumomin Nijar su kuma sun yi ma kansu ƙiyamar laili ta hanyar amincewa gudunmawa ita ka korar yaƙi. Dakarunmu da abokanan hulɗarmu za su haɗa kai wuri guda domin tunkarar lamarin a tsawon kilomitoci 800 da dakarun Mali suka yi ɗan kagaza a wurin. Saboda haka, in ji jaridar, Nijar ta abin da ake cewa iya ruwa hidda kai. Ƙwarai ku, Nijar ba ta yi zaɓen tumun dare ba. Hasili ma ta nuna wa duniya cewa fa wanda ya iya ya huta. In ji jaridar Nijar Inter Hebdo mai lamba 56 ta ranar 22 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 a cikin shafi na 3. Ko baya ga taron haɗaka na ƙungiyar Tarayyar Turai da Tarayyar Afirka da ya gudana a birnin Brussels, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya halarci taruka da dama irin na ƙasa da ƙasa. Jaridar ta ce a cikin wata hira da ya yi da manema labarai jin kaɗan da fitowa daga wata liyafar cin abincin dare a fadar Elysee, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya amsa tambayoyi kan batutuwan da aka fi yawan ambato a wannan mara, musamman abubuwan da ke faruwa a yankin Sahel, musamman a Jamhuriyar Nijar, wacce ke fama da barazanar ayyukan ta'addanci daga ƙungiyoyi daban-daban, da kuma maganar janyewar sojojin Barkhane da Takuba daga ƙasar Mali zakkuwa Nijar ko kuma wasu ƙasashen Afirka da za su buƙaci yin hakan. Jaridar ta ce a cikin wannan yaƙin sau tari sojojin Nijar ne ke yin arangama da ƙungiyoyin ta'adda ta hanyar amfani da irin kayan aikin da ke gare su domin kare lafiyar al'umma su kaɗai. Wani sa'ilin kuma tare da ban hannun dakarun haɗakar Jason Sahel ko na Turai da Amerika. Sake girke sojojin Barkhane na buƙatar yin sabbin sansanoni waɗanda ba za su yi nisa da garuruwan Menaka da Gao a ƙasar Mali, wuraren da ake aiwatar da ayyukan ta'addanci zakkuwa Nijar. Jaridar ta ce kasancewar dakarun Takuba a kan iyakarmu da ƙasar Mali ba yana nufin maye gurbin namu jami'an tsaro FDS. Za su zo don kawo tasu gudunmawa wajen bayar da bayanan sirri da kuma tallafin kayan aiki a fuskar jiragen sama. Babu wata damuwa ko tsangwama da dakarun Takuba su 800 za su yi ga al'ummar ƙasar nan. Hasili ma sai dai su kare ta, inji jaridar. Ba su ma da yawa idan har an dubi faɗin wannan yanki na kan iyakoki uku da yake da yawa har na tazarar kilomita 827 tsakanin Nijar da Mali. Kenan maganar 'yan matan amarya ce cewa sun zo don dai su yi mamaya. Za su zo dai ne don agaza mana a yaƙin, kasancewar suna da ƙwararrun dakarun da ke da ɗimbin sani akan al'amarin da kuma kayan aiki na zamani domin fuskantar ƙungiyoyin ta'addanci, in ji shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Yaƙin da ake yi da ta'addanci yaƙi ne na dogon lokaci wanda ƙasa ɗaya ba za ta iya yin nasara a kansa ba komi ƙarfinta. Yaƙe-yaƙen da aka yi a ƙasashen Libya, Siriya da Afghanistan sun tabbatar da hakan. Saboda haka abu ne da ke buƙatar taron dangin ƙasa da ƙasa domin murƙushe ta'addancin ƙungiyoyi makamantansu Daesh da Alƙa'ida. Babu wata ƙasa da ta tsira daga wannan barazanar ayyukan ta'addanci, ganin irin yadda abin ke ƙara wanzuwa daga arewacin Mali, inda abin ya soma tun bayan wargajewar ƙasar Libya, inda ya taba zuwa Nijar, Burkina Faso, Kuduwaru da kuma baya-bayan nan zuwa Benin. Daga batun rashin tsaro sai wani abin albishir da jaridar Anketar mai lamba 2796 ta ranar 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 a cikin shafi na 6, inda ta mana batun komawa cikin azuzuwan lakwal da yara suka yi a wasu garuruwa cikin jihar Tillabéri.
Yadda ta ce ga wani labari mai faranta rayukan iyayen yara da suka daina zuwa karatun boko tun tsawon shekaru sakamakon bulluwar matsalar ta'addanci, abin da ya sanya gwamnati ɗaukar matakan ƙirƙiro da cibiyoyin da yaran da suka daina zuwa makaranta za su sake samun damar ci gaba da karatunsu. Jaridar ta Anketar ta ce an ƙaddamar da soma shirin a ranar Talatar da ta gabata, 22 ga watan Fabrairun shekara ta 2022, a garin Walam a ƙarƙashin jagorancin ministan ilimi na ƙasa Dr. Rabiu Usman, tare da kasancewar jakadar ƙungiyar tarayyar Turai a Nijar Dr. Denisa Elena Ionet da kuma gwamnan jihar Tillabéri. Jimillar makamantan waɗannan cibiyoyin har 29 aka ƙididdige a cikin yankin domin karɓar adadin ɗalibai 26,489. A lokacin da yake ƙaddamar da aikin, Minista Dr. Rabiu Usman ya bayyana cewa muradin da gwamnati ke son cimma tare da tallafin abokan hulɗa shine tabbatar da samun ilimi tarbiyya ga illahirin yaran Nijar kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Ko kafin a kai ga haka, sai da muka aiwatar da dogon nazari, kasancewar al'amarin na da sarƙaƙƙiyar gaske, saboda haka ne ma muka ɗan gaggauta ɗokar matakin samar da waɗannan cibiyoyin, inji ministan. Maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere ita ce jaridar Le Hérisson mai lamba 303 ta ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 a cikin shafi na 8 ta maida mu hankali. Tana mai cewa kimanin wasu miliyan 100 ne HALCIA ta gano an handame akan biyan albashi. A cewar jaridar, bayanin ya zo mata daga kafar sadarwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa HALCIA. A cewar labarin, abin ya soma ne daga wata tseguntawa hukumar da aka yi ana biyan wani albashin da ba bisa ka'ida ba a ofishin wata ma'aikatar gwamnati a wajejen watan Yuni shekara ta 2021. Da shin wannan labari, shugaban hukumar ta HALCIA ya umarci masu bincike da su sa ido kan zancen domin gano gaskiyar al'amari. Jaridar ta Le Hérisson ta ce bayanan baya-bayan nan sun gano wasu ma'aikatan da yawansu ya kai kusan 30 da ba su ma wurin, yayin da wasu ma sun tahi wasu wuraren da aiki ya maida su, amma suna ci gaba da karɓar albashin tare da haɗin kan wasu shugabannin ma'aikatar. Sama da ma'aikatan ofishin ministan da yawan ya kai 20 ne ke da hannu dumu-dumu cikin al'amarin, waɗanda wasunsu sun shafe fiye da watanni 30 suna karɓar hakkin da ba nasu ba. Jaridar ta ce da yawa daga cikinsu na ci gaba da janye kuɗin da aka yi ta zubawa a cikin asusun ajiyarsu na banki, yayin da wasu ba su da labari ko masaniya sai da binciken ya taso. Kuɗin da aka zalunci gwamnati a wannan ma'aikata kaɗai sun haura sama da miliyan 100 na sefa. Yadda ta ce da a ce za a gudanar da makamancin wannan bincike a sauran ma'aikatun, da Allah kaɗai ya san irin kwamacalar da za a iske a ciki. A halin yanzu dai, tuna HALCIA ta ce duk wanda ya ce maida, katta na nan suna ta amayo illahirin haramkin da suka ci. Daga zancen satar da ake yi wa gwamnati, bari mu koma kan wani batun alherin da ƙasa ta samu, inda jaridar L'Independent Plus mai lamba 297 ta ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 a cikin shafi na 3 ta yi zancen sanarwar da sassa uku na sake kaddamar da aikin bututun iskar gas na Trans-Sahara suka gudanar a birnin Yamai, inda aka nuna sha'awar cika alkawuran da aka yi a daura da taron baje kolin ma'adanai da man fetur na ƙasashen yawo karo na uku, Ecomaf 2022, wanda ya gudana daga ranar 16 zuwa 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 a birnin Yamai. Ministan man fetur, makamashi da sabunta makamashi na Nijar, Malam Muhammad Sani Muhammadu, ministan tarayyar Najeriya na albarkatun man fetur Timipre Sylva da ministan makamashi da ma'adanai na ƙasar Algeria Muhammad Arkab ne suka ƙudiri anniyar sake ƙaddamar da tsokon aikin gine-gine cike da buri da bututun iskar gas tsakanin ƙasashen da ake kira bututun iskar gas na Trans-Sahara TSGP. Wannan batun iskar gas mai tsawon kilomita 4,128 zai taso daga birnin Wari a tarayyar Najeriya ya dangane da Hassi R'Mel da ke ƙasar Algeria bayan ya biyo ta jamhuriyar Nijar. Yadda ta ce kamata ya ƙasashen Turai su samu damar rarraba hanyoyin samar da iskar gas, su kuma ƙasashen uku su samu fa'ida mai yawa ta fuskar kuɗin shiga da samar da ayyukan yi.
Yadda ta ce wannan sanarwar ta birnin Yamai da aka sanya wa hannu a ranar 15 ga watan Fabrairu ta zo ne don sake buɗe wannan gagarumin aiki tare da fa'ida mai yawa ga ƙasashen uku da ke samar da baƙin zinare. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana, sai sati mai zuwa idan mai girma ɗaukaka ya yarda.